Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Masu sauraro, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan littafi na wanda a yau muke cikin kashi na 9.
Zafin Kishi,
A tare suka ci abinci su duka, har Baffa da Gwaggo da Hajara, wanda Baffan ya ji daɗin zuwan Hajarar. Bayan sun gama aka shiga firar yaushe gamo. Dan Hajarar duk ta zayyana musu dalilin zuwan nata. Duka suka shiga jimami. Baffa ya ce, "Kai Sani bai kyauta ba, san babu zumunci. Ya kuma kin biye masa kin watsar da mu. Ai naka sai naka, komai lalacewarsa. Kin ga dan uwa, ki kiyaye gudunsa saboda abin duniya. Dan shine naka don rutsi. Akwai halin da zaka shiga shi wannan namijin da kake tutiya da shi ya rabu da kai, rabuwa ta har abada. Amma dan uwa ba rabuwa har abada, jini da ya fi ƙarfin wasa." Hajara ta share ƙwallo da ta zubo mata ta ce, "Haka ne Baffa, yanzu na gane kuskure na kuma zan gyara insha Allah." Gwaggo ta ce, "Amma Hajara, anyan zaki iya irin rayuwar mu?" Ta ce, "To ba ga kunan galau ba, babu abin da zai hana." Baffa ya ce, "To me zai hana? Nan tana gama idda zaki ga miji ya fito, barantana an ga yar birni. Allah dai ya sa ƙarshen wahalar kenan." Duka suka amsa da amin. Tsaf ta zuba kayanta a ƙaramin ɗakin da aka bata. Ƙarfe 10 ta gama shimfiɗa ta kwanta. Ta yi shiru tana tunanin sabuwar rayuwar da za ta fuskanta. Ta san ba lallai ta yi mata daɗi ba. Sai dai ta saka a ranta za ta jure komai, ta dawo nan kenan. Za ta yi aurenta idan ta samu miji. Murmushin gefen baki na takaici ta yi tana tuna rayuwarta ta baya. Kamar ba ita ce ta shimfiɗa rayuwa mai inganci ba da wanda yake son ta. Idan ta tuna irin ikon da ta yi a gidan mijinta, har mamakin yadda ta zama yanzu take yi. To wace ce Hajara a baya? Masu sauraro, ku gyara zama domin jin labarin Hajara da kuke da buƙatar sani. Cikin hanzari take yin komai saboda gudun makara. Tana cikin yanka doya tana tsomawa cikin ruwan kwai. Umar ya shigo ba tare ta kalle shi ba ta ce, "Har ka kammala aikin?" Ya ce, "Ai kina fita na ajiye, ina sashen Umma." Ta ce, "Madalla, yau kam na makara, Allah ya sa kar Umma ta yi jira." Ya ce, "Aiko ki ma linka sauran naki daga 50 zuwa 100, dan yanzu haka aiko ni tai ta ce kunun gyaɗa zaki mata da alala." Hajara ta ce, "To ai babu damuwa, bari na gama yanzu zan ɗora mata. Ka ɗebi wake ka taya ni surfawa." Ya ɗauki roba ya ƙarasa store ɗin ya ɗebo ba. Babu wani abu da bai iya shi ba a fagen girki saboda yawan taya ta da yake. Ko da ta gama ta kai masa komai dining, ƙin tafiya yi har sai da ta kammala aikin Umma tsaf, shi ya ɗauka ya tafi kai mata, ita kuma ta shiga gyara kicin ɗin. Yana shiga ta ce, "Au, dama baka tafi aikin ba, kila ma kai ne kai girkin ko?" Ya ce, "A Umma, ita ce ta yi. Ni wani lissafi na tsaya ƙarasa, yanzu zan karya na tafi." Umma ta taɓa baki ta ce, "Kenan isa ce ta sa ta aiko ka, ni ban kai ta kawo min da kanta ba ko?" Ya ce, "Haba Umma, wallahi ba haka ba ne. Na ga tana wanke-wanke ne na ce bari na kai." Sace ta ce, "To ai raini ne sa ta tsaya wanke-wanken. Ina da uwarta ce ta saka ta aikin, ai tana gama za ta kai mata. To ka faɗa mata an jima zan yi baƙi, ta yi musu waina da sinasir." Ya ce, "To ba damuwa." Ya ce, "To ta damu mana, me ya amfaninta idan ba girkin ba? Ka ajiye matar ado kawai sai dai ta ci ta kwanta, ko babban kashi ba ta taɓa yi ba. Idan an ce ka ƙara aure ka ce a jira. Wallahi duk ranar da na fusata, sadaki ma ni ce zan biya, sai an ɗaura za ka san an yi. Ki haƙuri Umma, don Allah," Umar ya faɗa yana ficewa. A sanye koma ɗakin nasu, wanda Hajara ta lura da haka ta ce, "Ho ne lafiya dai? Ka fita ƙalau amma ka da a sanye?" Ya ce, "Lafiya lau, kawai dai lamarin Umma na bani mamaki ne." Ta ce, "Haƙuri ya zama wajibi, su mahaifa yi musu biyayya ya zama dole, matuƙar abin bai saɓa shari'a ba." Ya ce, "A akan dai matsalar haihuwar nan ne fa. Umma ta kasa gane komai, lokaci ne, kuma ta sani ke baki da matsala, ni ma haka, kawai dai Allah ne bai kawo ba. Kila ma matsalar daga ni take ba a gano ba ne. Sai ne wani auren a ji shiru ita ma bata haihun ba, kin ga babu amfani, ita yanzu burinta kawai ne aure." Hajara ta yi shiru tana jin tsanar Umma na kurkusar zuciyarta. Babban abin da ya fita da mata hankali a duniyar ta shine ta ji zancen Umar zai aure. Ta tsani kishiya kuma tana jin za ta iya aikata komai saboda ita. Bai ankara da halin da ta shiga ba sai da ya ga ta tashi tsam ta bar falon gaba ɗaya. Ya sauke numfashi yana binta da kallo. Ya fi kowa sanin halinta na kishi, saboda haka ya kasa yi wa mahaifiyarsa biyayya. Ko da ya gama cin abinci ya shiga ɗakin a kwance tare da ita, ya wanka ya shirya, sannan ya ƙarasa inda take zai magana kiran Umma ya shigo wayarsa. Yana ɗauka ta ce, "Wai kai har yanzu baka fita ba?" Ya ce, "Ga na fitowa." Sannan ya kalli Hajara ya ce, "Ta ce za ta yi baƙi, ki musu waina da sinasir." Bai ma jira cewar ta bai fice. Ta ja dogon tsaki tana haki kamar za ta kama da wuta. Ƙarfe 1 tana wa kicin ta ji zuwan bakin Umma, ta leƙa ta ga ƙanwar ta ce Umma Amina tare da kaf 'ya'yanta har masu auren. "Baka mai bakar aniya," Hajara ta faɗa tana hararta kamar tana ganin ta. Duk cikin dangin Umar ta fi tsanar wannan matar saboda yadda ta kafa mata ƙahon zuƙa akan haihuwa. Duk ita ce take tunzura Umma akan ƙarin aure. Ta san a yadda take da 'ya'yan mata tsab za ta ce a yi tuwo na maina. Dan dai kawai shi Umar ɗin yana nuna baya so ne. Dan ta san a zahiri yana son ƙara auren shi ma. Da yana son haihuwar, amma sai dai soyayyar da yake mata ta saka shi kasawa, dan ya fi kowa sanin halinta na kishi. Bayan ta ƙarasa miyar ta haɗa komai waje ɗaya cikin kuloli, ta ɗauko zoɓon da ta yi a firij ta haɗa. A maimakon ta je ta kai mata sai ta shiga wankanta. A tsanake ta zauna ta yi kwalliya ta yi sallah, ta koma ta zubo nata abincin, ta dawo falon ta zauna ta ɗauki waya tana ce tana chat. Ta yi rabin cin abincin ta ji buɗe ƙofar, tana ɗagowa ta ga Nafisa ce daga cikin 'ya'yan Umma Amina.
Hajara ta haɗe gida don dama tana jin haushinta. Tun wata rana da ta ga ta yi Umar sallama ta WhatsApp, duk da ma ko duba saƙon bai yi ba. To amma mai zai kawo fara zane idan ba ƙazamin damu ba? Tun daga ranar ta ƙullace ta, duk da ta yi blocking ɗinta a wayar ma duka. Ke kuma baki iya sallama ba? Ta yi wani gatsine ta ce, eh, ba a koya min ba. Ta ce, to goyon maguzawa, fice, idan an koya miki sai ki dawo. Ni ce goyon maguzawa? Ta tambaya tana nuna kanta. Hajara ta ce, ban san kina da matsalar kunne ba ai. Da ban tsaya bata baki na akan ki ba. Ta ɗauki kofin zoɓon ta kora ta ci gaba da cin abincinta. Nafisa ta juya ta fice a fusace. Sun taɓa yin irin haka da Hajarar. Ranar ta zo da ƙawayenta, Umma bata nan, sai ta shiga ɓangaren Hajara don su ci abinci. Daga makaranta suka fito break, kasancewar babu nisa da gida. Da kuma ranar bata yi girki ba saboda kanta yana ciwo. Uwa uba kuma Umma bata nan. Dama don ita take yi lokuta da dama. Sai ta ce mata ta shiga kicin ɗin ko indomi ta dafa musu. Sai ta fara mata tsiwa, wai ita da gidan yayanta ta kawo ƙawayenta a ce ta shiga kicin ta dafa indomi. Nan take ta kira Umma a waya ta faɗa mata. Umma kuma ta kira Umar ɗin ta ce lallai Hajara ta tashi ta dafa musu. In dai ba ubanta ba ne yake kawo abinci gida. Ran Umar ya ɓaci da ya kira Hajara ya ce ta bawa Nafisa wayar. Bata bata ba, ta ƙaro ƙarar wayar. Ya dinga sarfa mata masifa da cewa, sau nawa kina zuwa gidan kina ci, dan yau ɗaya bata da lafiya zaki kai ƙararta? Idan kika sake mini haka sai na tattaka ki wallahi. Matata ba sa'ar ki bace. Idan kina takamar gidanku ne, ita kuma gidan mijinta ne, saboda haka ta fi ki matsayi a gidan. Ke baki isa ki ɗaga mata yatsa ba. Idan ba za ki dafa ba ki fice daga gidan nan. Daga haka ya kasa kiran a zuciya ta bar gidan. Dan daga ranar baba ta sake zuwa sashen Hajara ba sai yau din. Yau ma ɗin dan Umma ta aiko ta ne. Ta ce ta zo ta tambaya ko bata gama girkin ba ne. Ƙarya da gaskiya ta je ta tsara wa Umma har da cewa Hajara ta ce musu ahalin matsiyata sun kwaso yin wasa a saka ta a wahala. Kuma ta ce babu uban da ya sa ta kaiwa abinci sai dai duk wacce ta matsa ta zo ta ɗauka. Umma ta ce tabbas biri ya kama da mutum. Shi yasa yau da safe ma shi ta aiko ya kawo min. Kenan wani sabon shafin ta buɗe na iskanci. Ni ban isa ta kawo min abinci ba. Umma Amina ta ce, ai kaɗan ma kika gani wallahi. Ba dai kin tsaya sanya ba. Nan gaba kaɗan ruwan gidan nan ma sai ya gagare ki. Umma ta ce, ai wallahi ƙarya ne, babu shegiyar da za ta fi ni iko da ɗana. Miƙo min wayar can, maza lalubo min lambar shi. Ni na rasa me wannan yarinya take bashi da ya ƙasar haɗa ta da wata. Wallahi dole sai ya aure nan kusa, tunda har ana mata alfarma ba ta gani. Kai Umaru, Umma ta kira sunan shi a fusace bayan ya ɗaga wayar. Ya ce, Umma, barka da rana. Ta ce, a'a, kai ne a rana ba ni ba, maza ka zo gidan nan yanzu, wallahi idan ka ɓata lokaci ba za ka zo ka tarar da matarka ba. Zai magana ta kasa kiran tana huce, ya tashi ya taho a rikici. Hajara ko tana gamawa ta ɗauki abincin ta nufi ɗakin Umma, ta yi sallama har sau uku babu wanda ya amsa. Sai ta yi zaton suna can ciki ne, saboda haka ta shiga, ga mamakinta sai ta gansu duka kowa ya zuba mata ido. Sannan ku, sannu da zuwa Umma Amina, ta faɗa tana ajiye abincin. Umma ta ce, ki kwashe ki mayar da tsiyarki. Har ‘yar uwata zaki ciwo dangin matsiyata dangin mayunwata, akwai tsiyar da ta fita inda aka auro ki ashe? Hajara ta ji kamar an soke zuciyarta ta ce, subhanallah Umma, wallahi ban yi makamancin wannan maganar ba. Ni ba san ma me yasa Nafisa take mini haka ba. Umma ta ce, ke ba na son rashin kunya. Na ce ki kwashe ki koma kafin wanda ya aje ki ya ƙaraso. Ki haƙuri Umma, ta faɗa tana miƙewa ta fita ba tare da ta kwashe ɗin ba. Tana zaune a ɗaki ta ji dawowar Umar, ya nufi sashen Umma kai tsaye. Umma Amina ce ta tsara masa komai har da ƙari. Ya shiga ba sa haƙuri ba don yarda Hajara ta aikata ba. Umma ta ce, ni wannan bai dame ni ba. Dan matarka ta hana ni abinci har menene? Yanzu dai insha Allahu ba zan sake cin abincin Hajara ba. Saboda haka kana da zaɓi biyu. Na farko, ka siyo mini kayan abincin da murhu da itace na dinga fita tsakar gida ina yin girki. Na biyu kuma ka ƙara aure, ka auri wacce ta san darajata da za ta dinga bani abinci ba tare da ta wulaƙanta ni ba. A sanye ya ce, Umma, abin fa duk bai kai ga haka ba. Ta katse shi da faɗin, ba dole sai ka zaɓa ba. Zan bar maka gidanka idan babu dama. Ai ba kai ne gatana ba. Ya ce, subhanallah, dan Allah ki daina cewa haka. Kin ga ba zai yi ki girki ba. Zan yi mata magana, insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Ta ce, wai ni zaka mayar karamar yarinya? Wannan yana cikin zaɓin da na baka? Ko ka ƙara aure ko kuma ka siyo min kayan abinci. Na rantse ba zan sake ɗanɗana abincin Hajara ba. Ya ce, tunda har kika rantse na fahimta, ne zan dinga tsaya in miki insha Allah. Ko kuma na samu wacce za ta dinga zuwa tana miki. Ya ƙarasa da sigar tambaya. Umma ta ce, tashi ka fita, da daddare za mu yi magana. Ya kalli kulolin abinci ya ce, Umma Amina, ku ci don Allah. Ita Umma tunda ta rantse yanzu zan shiga na dafa mata da kaina. Babu wanda ya kula shi har ya fice. Umma Amina ta ƙofa ta ce, lallai akwai ɗanyen aiki a gidan nan. Yana shiga ya tarar da Hajara a kwance tana chat. Ta tashi ta nemi masa sannu da zuwa. Babu yabo ba fallasa ya amsa. Sannan ya shiga kicin, ta bi bayansa tana cewa, da yunwa ka shigo kenan? Ya ce, a Umma, zan yi wa girki. Da mamaki ta ce, amma ni menene amfani na da ba a saka ni ba? Don Allah matsa, ta faɗa ganin har ya kunna gas. Ya ce, don Allah ki fita, kar ki ƙara min zafi. Bata sake magana ba ta fita. Taliya da miya ya dafa mata, ya saka a kula kai mata. Ya tarar da sauran suna cin abincin Hajarar. Ko sashen ta bai koma ba, ya koma aikinsa.
Da daddare bayan sallar isha'i ya shigo gidan, ɓangaren Umma ya fara shiga, ya gaishe ta, ya ajiye mata take away na abincin dare. Har yanzu babu walwala a fuskarta. Ya zauna shiru yana jiran ta inda za ta fara magana da ta ce za su yi. Sai da ta ci abincin ta sha ruwa sannan ta ce, "Umar, yau umarni zan baka ba shawara ba, duk da bani da tabbacin na isa da kai." Ya ce, "Wallahi Umma kin isa da ni, kuma bin umarnin ki wajibi ne." Ta ce, "Allah ya shi maka albarka. Ina so a yau ka tura min 50,000 ta account ɗin kawunka Isa. Mun yi magana da shi. Gobe za su je su kai maka kuɗin aure gidan wacce zan aura maka. Nafisa ita zaka aura, 'yar ƙanwata Amina, kuma sati 4 kawai za a saka auren. Sai ka shirya kuma ka tsara yadda zamanta a gidan nan zai kasance." Ya daure ya danne tashin hankalin da ya shiga ya ce, "To Umma, babu damuwa, sai dai." "Sai dai me?" Ta katse shi. Ya ce, "Ɗakunan sun yi musu kaɗan su biyu, sai dai na kama mata haya." Umma ta ce, "To ko sai dai ita Hajara zaka kama hayar, dan duk wacce zaka aura ko da ba 'yata bace a kusa da ni za ta zauna. Na dinga ganin jikokina." Ya ce, "To Umma, za a yi hakan, sai da safe." Ya tashi ya fita a sanyaye. A falo ya samu Hajara tana kallon TV, da ya masa sane da zuwa ya amsa yana shigewa ɗaki. Jikinta ya sanyi dan ba haka suka saba ba. Sai ta alakanta hakan da abin da ya faru da rana akan abinci. Ta bi shi a sanye, daga yana shirin shiga wanka, ta zauna bakin gado ya shiga ya fito. Ya saka jallabiya ya nemi waje ya kwanta. Da mamaki ta ce, "Honey, ka tashi mu ci abinci, kai nake ta jira." Ya ce, "Ki je ki ci, ni ina ga ba zai samu shiga ba." Ta ce, "Baka da lafiya ne?" Ya ce, "Bana jin daɗin yanayin dai." Ta ce, "To menene ya faru? Saboda abin da aka ce maka na yi ko? Don Allah ka yi haƙuri wallahi." Ya ɗaga mata hannu ya ce, "Na sani, na san baki yi ba. Ni na rasa me kika tsare wa Umma Amina da 'ya'yanta. Da wuya ta zo gidan nan bata yi ƙorafi akan ki ba. Duk ita ce take tunzura Umma." Hajara ta ji zuciyarta ta yi rauni sosai ta ce, "Ban tsare mata komai ba, kaddara ce bata gamsu da ita ba. Kaddara ta ce bata gamsu da ita ba. Rashin haihuwa ne makasudin rasa samun nutsuwa a gidanka. Kana suna kana kyautata min, ita ma Umma a da ta so ni, sai dai kaddara ta ta sa yanzu ta guje ni. Dama ita kaddara haka take, wata ta sa a soka, wata ta saka a mayar da kai tamkar juji. Allah yana sane da ni. Idan muka ƙara haƙuri baki ɗaya, kila ya amsa addu'ar mu ya kawo mana mafita." Ya ce, "Haka ne, amma fa." Ya kasa ƙarasa saboda yadda yake jin nauyin faɗa mata a wannan karan ya amince zai ƙara aure kuma Nafisa zai aura. Ta ce, "Amma me?" Ya ce, "Shikenan, ki je ki ci abincin ki." Ta ce, "Ni ma ba sai na ci ba." Ta kwanta a jikinsa, sai ya ɗaga ta ya ja hannunta zuwa dining suka fara cin abincin tare, kowa da abin da yake saƙa a ransa. Shi kallon gidan kawai yake yana auna yadda za a yi rabon ɗakuna. Falon babba ne, haka kicin ɗin ma yana da girma, tsarin ciki da falo ne. Cikin shi ne sito, sai ɗakin shi daban ɗaki a ciki, nata ma haka, sai kuma wani ɗakin falle ɗaya wanda yake a matsayin na baƙi, sai ban ɗakin falo. Kenan ɗaki falle ɗaya za ta samu. Ya yi maganar ba tare da sanin ba a zuciya ta ba. Warewar da Hajara ta yi da abinci ce ta dawo da shi daga tunanin da yake. Dama tana ankare da yadda yake ƙare ko ina na gidan kallo. Cikin firgici ta ce, "Wace ce? Umar, wace ce za ta samu ɗaki falle ɗaya? Kuma a ina za ta samu?" Hankalinsa ya tashi ya ce, "A'a, ba fa wani abu na ce ba, zancen zuci ne kawai." Ta sauke wani wawan numfashi ta ce, "A'a, ka karɓi tayin Umma ko?" Sai ya ga tunda har ta ɗauko hanyar ganewa babu amfanin ci gaba da ɓoyewar. Don ƙarshe dai dole sai ta sani, saboda haka gara a yi a gama, ya ji zafin komai a lokaci ɗaya kuma ya huta da fargabar. Ya sanya murya ya ce, "Hajara, idan ban manta ba ɗazu nan kika gama min nasiha akan biyayya ga iyaye." Ta ɗaga masa hannu ta ce, "Dakata don Allah, dama an ce maza ba sa tashi fara wa'azi sai za su ƙara aure. Yau gashi na tabbatar, ba dai kai biyayyar ba. Allah ya shi maka albarka ya baka ladan biyayya." Daga haka ta wuce daga wajen, ta shiga ɗaki ta zauna, ta tashi ta yi zagaye, ta sake zama, ta riƙe kanta da duka hannuwanta biyu, wai ko za ta samu sassauci. Ji take kamar wasu notuna suna zubewa daga kanta. Kishiya a gidana kuma ba a mafarki ba. Ta yi maganar tana nuna kanta tamkar zararriya. Sai ta yi wani murmushi ta ce, "Lalle lokaci yayi." Ta tashi ta saka sakata saboda zaton zai biyo ta ya rarrashe ta. To sai dai bai biyo ta din ba ma, don ya bar ta ne zuwa gobe, idan ta samu nutsuwa sai su yi maganar. Sai da ya tura wa kawun nasa kuɗin sannan ya je kwanta. Shi ma yana buƙatar ƙara auren. Ya ƙi ne kawai saboda a zauna lafiya, amma ya lura in dai ya biye mata sai dai a dawoma haka, san bata san zuru ba. Ya kamata ta so farin cikinsa in dai har da gaske take son shi, tunda ya shai mata alƙawarin rayuwa da ita kaɗai ne har abada. Idan ba fargabar rabuwa da shi take yi ba, menene zai sa ta hana shi aure? Da wannan tunanin yayi bacci. To masu sauraro, bara mu dakata nan, za mu da a gaba mu ji me zai faru, ya za ta kaya, ya zaman Nafisa da Hajara zai kasance. Umma kuma za ta dawo ta so Nafisa ko kuma yanzu ƙiyayyar ta fara? Ya zaman lafiyar Hajara da mijinta Umar kuma zai kasance, yana taɓuwa ko kuma yana ƙaruwa ne? Mu je zuwa masu sauraro, ko dai ku danna mana subscribing ga wanda bai danna ba, a taɓa liking da sharing wa yanwa. Muna godiya matuƙa gaya masu sauraro. Nabilan Love ta ku ce har kullum, da haka nake cewa bisalam, mun gode.